وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم إنا نسألك علما نافعا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع، ومن قلب لا يخشع، ومن عين لا تدمع، ومن دعاء لا يسمع. ثم أما بعد. ‘Yan uwa Hausawa, bayani za mu yi abin da ya shafi hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hadisin nan wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi muna gargaɗi a shi, ya bayyana muna abu bakwai, ya ce mu ƙaurance musu, mu yi nesa da su. Hadisin na Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ya bayanin kaba'iri, yan uwa musulmi, kaba'iri abun gudu ne, mu yi nesa da kaba'ir dhunub. Su ne almubiqat, almuhlikat, mai halakar da ɗan adam. Kaba'ir dhunub, manya-manyan kaba'iri wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana. Ashe kame kai da yin kaba'iri aikin ƙwarai ne, yana cikin aikin ƙwarai, yana cikin imani. In ka kame kanka kai nesa da kaba'iri, kana cikin aiki na Allah, kana cikin aiki na gari. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi a wannan hadisin wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Ijtanibu sab'al mubiqat, ijtanibu sab'al mubiqat, ash-shirka billah, was-sihr, wa qatl an-nafs allati harrama Allah illa bil haqq, wa akl ar-riba, wa akl mal al-yatim, والتولي يوم الزحف، وقذف المحصنات المؤمنات الغافلات." متفق عليه. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mu ƙaurance ma abu bakwai masu halakar da ɗan adam in ya yi su. In ya faɗa ya yi wannan aikin zai halaka, zai taɓe. Allah ke shi mu. Na ɗaya, ashirka billah, mutum ya tara Allah da wani abu. Haƙƙin Allah wanda yake bamban a yi ma Allah shi kaɗai. In aka yi ma Allah, aka yi ma wani, an tara shi da Allah, wannan kuskure ne mai girma. Bai halitta ba, yan uwa musulmi, kamar dai kun san roƙo, addu'a, roƙon Allah, wannan ibada ce, bautar Allah ce. Don haka baya yiwuwa mutum ya roƙi wani Allah. Ba zai je ba gurin ƙabarin wani ya ce, "Wane ka agaje ni, wane ka taimaka." Bai halitta haka ba. In kuwa haka ya shirka, saboda roƙo bautar Allah ce, kuma an ce ka bauta ma Allah, kar ka yi ma wani, kar ka bauta ma wani Allah, komin makamin shi. Haka kuma, yan uwa musulmi, yanka, mutum ya yanka rago da sunan Allah, wannan ita ce bautar Allah. To amma in ya yanka don wani, ya yanka saboda aljani ko matsafi ya ce ya yanka ba da nufin, ba da sunan Allah ba, to wani abun ya zama shirka. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya hane mu mu yi haka. In kuma mutum haka ya shirka. Wannan dabba ko wannan ragon da aka yanka don wani, ai bai halitta a ci. Kuma Allah ya ce, "Wala ta'kulu mimma lam yuzkar ismullah fi." Duk abin da aka yanka ba da sunan Allah ba, kar a ci, mushe ne. Jama'a musulmi, shirka zalunci ne mai girma.
Zalunci ne mai girma, kamar da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce inna shirka la zulmun azim. Don haka ya zamanto min al-mubiqat, min al-muhlikat, mai halakar da ɗan adam. Allah ya kiyashe mu, yan uwa musulmi. Wannan shine na ɗaya, ashirka billah. Was-sihr shine tsafi. Yan uwa musulmi, tsafi haramun ne, tsafi kafirci ne da nassin Alqur'ani. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce tsafi kafirci ne, don haka bai halitta ba da mutum ya yi tsafi, ya shiga cikin masu tsafi. Allah ya kiyashe mu. A mutane can da suka ce ake faɗi Annabi Sulaiman alaihi salam, ai an ce tsafi daga wajen shi ne, ma'ana ana so a jingina kafirci ga annabin Allah Sulaiman. Allah subhanahu wa ta'ala ya kore haka, ya barrantar da annabin shi. Allah ya ce wa ma kafara Sulaiman walakin ash-shayatin kafaru. Annabi Sulaiman bai yi tsafi ba, bai san tsafi ba. Duk abin da aka na khawariq al'adat, to wannan abin da aka yayi, to wannan mu'jiza ce. Amma khawariq ash-shayatin shine tsafi, shine ake har yau duk wanda kaga zai zo ya khariq min khawariq al'adat, ya abu mai ban mamaki, mai birgewa, to wannan aikin shayatin. Wa ma kafara Sulaiman walakin ash-shayatin kafaru. Me yasa suka kafirta? Yu'allimuna an-nasa as-sihr وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر، إنما نحن فتنة فلا تكفر. Kakka kafirta, in ka koya ka kafirta, ya ce a koya mishi kenan, ya yarda da kafircin. To kaga matsafa kenan. Ko da kaga mahaddacin Qur'ani ne, ko da kaga makaranci ne, inda ya kama aikin tsafi, ya haɗa gwiwa da aljani, sun ci gaba da wani aikin, to ka san mutumin nan hukuncin shi Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi, ya ce kafirci ne. Wama kafara Sulaiman walakin ash-shayatin kafaru yu'allimuna an-nasa as-sihr wama unzila 'ala al-malakayn bi Babil Harut wa Marut wama yu'allimani min hatta yaqula innama nahnu fitna fala takfur wa yata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi bayna al-mar'i wa zawjihi. Suna koyan abin da za su raba tsakanin miji da mace, aboki da aboki, makoci da makoci, a yi abin da za a yi a raba su kar a ga alheri tsakaninsu. Wannan su ne matsafa. Kuma Allah ya ce walaƙad alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq. Duk wanda ya koyi tsafin nan ya zama aikin shi, ba shi da rabo gobe yawmal qiyama. Ba shi da rabo, ma'ana ba zai shiga aljanna ba, ma'ana kafiri ne. To uwa musulmi, mutum dan musulmi ya yi sallah, ya karanci Alkur'ani, ya zo kuma yana tsafi. Mutane ana ina ɗaure musu kaya su ce ƙaƙa za a ce kafiri zai dawama a wuta, shi kuma ga musulmi yana sallah. To ai yan uwa musulmi, in mutum yana da arwalla, in ya abin da zai warware ta, sai a ce yana da arwalla, ba shi da arwalla, wannan arwallar ta kare har abada. Wanda ya kalimar shahada ya shiga musulunci, in ya zo ya warware kalmar shahada ne, ya abin da zai warware ta, ba za a ce mashi musulmi ba. Ya warware, ya yi abin da ya kawo a haramta shi a ce musulmi. Ko da a duniya hukuman an ɗauke shi musulmi, an mai hukuncin musulmi, amma yawmal qiyama gurin Allah subhanahu wa ta'ala, gashi Allah ya ce ba shi da rabo gobe. Walaqad alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq. Ba shi da rabo gobe gurin Allah. Wannan shine na biyu. Na farko mun ce ashirka billah, tara Allah da wani, ko kuma a yi ma wani bauta irin wadda ya bai cancanta ba a yi masa Allah. Wannan shine na ɗaya. Na biyu, tsafi, sihiri, tsibbo, abubuwan da ake yi duka yana cikin tsafi, kuma Allah ya raba mu da shi. Menene tsafi? Yan wa musulmi, kulle kulle da tofe tofe shine tsafi. Za a wani kulli, a yi kulli kaza, kuma a yi wani tamtama a tofa, ko kuma a yi wani kulumboto, ko a yi rubutu da najasa, ko kuma a rubuta aya Alkur'ani mai girma a walakantar da ita, ko kuma a zo a kawo jini, wal iyadu billah, a rubuta aya Qur'ani da shi, ko aka aya Alkur'ani a saka najasa a ciki. Abubuwa da ya kuma duk wannan umarni ne daga wa? Daga aljani, umarni ne daga shaidan. Ku yi kaza saboda gwagwarmaya tsakanin su, ka mini kaza in maka kaza, shine sihiri.
Allah ya kiyashe mu. To daga nan Allah subhanahu wa ta'ala ce mu nemi tsari da su, ya ce wa min sharrin naffathati fil uqad. Min sharri, Allah ya raba mu da sharrin masu tofi a kulli, haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ce. Wannan su ne matsafa, shine na biyu. Na uku, min al-mubiqat al-muhlikat qatl an-nafs allati harrama Allah illa bil haqq. Kashe mai rai ba akan gaskiya ba. Kenan ya gwada in aka kashe mutum akan gaskiya wannan daidai ne. Kuma Annabi sallallahu alaihi ya bayyana hanya uku wadda yake za a kashe mai rai akan gaskiya. Wanda ya kashe a kashe shi rai da rai, wannan daidai ne tunda shi ya kashe. In ba a yafe mai a kashe shi, na ɗaya kenan. Na biyu, wanda ya yi zina alhali shi mai aure ne, ya taɓa aure ko mai aure ne, wanda ya yi zina addinin musulunci a jefe shi da tsakuwa har ya mutu, an kashe shi kenan. Wannan shi ma ya halitta ƙasar shi. Na uku, wanda ya ridda bayan ya shiga musulunci, ya fahimci musulunci sai ya ridda ya bar addinin musulunci, shi ma a kashe shi. To wannan hanya uku kenan. To banda wannan hanyar, duk inda aka kashe mai rai ba akan gaskiya ba an yi kuskure. Ko da mutumin ya yi kuskure amma kuskuren shi bai kai ba na kisa, kamar misali wanda ya zina yaro ne ƙaramin bai taɓa aure ba, in aka kashe shi an yi kuskure, wannan an kashe shi ba akan gaskiya ba. Misali na biyu, barawo ya yi sata wadda addinin musulunci a yanke hannun shi, sai aka kashe shi da kashewa ma har a sa taya a jikin shi a kunna fetur a kashe shi ya babbake, an yi kuskure, wannan kashewa ba kan gaskiya ba. Don haka yawa musulmi, duk sanda mutum ya kashe mai rai ya ja ma kanshi aiki, ya ja ma kanshi bala'i. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma yazalu al-abdu fi fushatin min dini ma lam yusib daman harama. Ma yazalu al-abd fi fusha min dinihi ma lam yusib daman harama. Kashe mai rai abu ne mai haɗari, kuma ayar Qur'ani ta yi bayani babu wata uquba wadda ta ƙumshi wannan uquba biyar a gurbi ɗaya kamar kashe mai rai. Allah subhanahu wa ta'ala cikin Qur'ani mai girma ya ce wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannam khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa a'adda lahu 'adaban 'azima. Duka a kashe mai rai. Don haka ya zamanto a wannan zamani namu kashe mai rai ba komai ba ne gurin wa'ansu, kamar inda zai kashe kuda ko kiyashi haka zai kashe mai rai, shi ko abun yana da haɗari. Kuma yana cikin nubuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ƙarshen duniya za a yi yawan kisa, hamma wanda aka kashe a kashe shi bai san me yayi ba na kisan. Shi ma mai kashewa in an ce me yasa ya kashe bai san ba me yasa ya kashe, sai dai an sa shi ya kashe kawai ya je ya kashe. Haka yake faruwa a ƙarshen duniya, kuma muna ganin wannan zamani namu shine. Allah ya kiyashe mu, Allah ya samu gama lafiya. Wannan shine na uku, shirka billah, as-sihr, qatl an-nafs allati harrama Allah illa bil haqq, shine na uku. Na huɗu, aklar riba, cin kuɗin ruwa haramun ne. Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta ka ba da bashin 10 ka ce a maido ma 11. Kowace irin riba, sawa'an ribal fadl aw riban nasi'a, haramun ce addinin musulunci. Ba ka ba da bashi ka karɓi wani ƙari a kai, addinin musulunci ya haramta. Kuma dabar da musan a munin a riba, kuɗin ruwa, ayan Qur'ani sun isa. Ya ayyuhal ladhina amanu, ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha wa dharu ma baqiya min ar-riba in kuntum mu'minin. In kun kasance mu'minai za ku bari. Allah ya ce a bari, kamar da sahabbai lokacin aka ce a bari, an haramta shan giya, a bari, sahabbai suka bari. Nan ma aka ce a bar riba, kuɗin suka bari duk sahabbai. To amma a fa'irar sai yanzu cikin musulmi suna nan sun tsoma cikin wannan daudar, suna sun ci gaba da karɓin kuɗin ruwa wanda yake haramun ne. Fa in lam taf'alu fa'dhanu bi harbin min Allah wa rasul. In kun ki bari to ku yi shiri, Allah da annabin shi za su yaƙe ku. To wa mai iya cewar yayi ɗamara yayi shiri zai yaƙi Allah da annabi? Wanda ya haka ya halaka, ya taɓe har abada. Wannan shine ya kamata mutane su sani haɗarin Don haka Annabi ya ce min al-muhlikat, min al-mubiqat, min akbar kaba'ir dhunub. Wa'annan wanda muke magana su guda bakwai nan, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ijtanibu sab'al mubiqat, sab'al mubiqat, guda bakwai wanda suke masu halakawa. An samu a wani hadisi wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana, ya ce arriba 72 baban, arriba 72 baban, yankin riba iri-iri guda 72. Adnaha ka an yanki harrajul umma, wanda ta fi sauƙi, wadda take kaɗan, wanda sharrin ta fi kaɗan, ita ce ƙarshe, kamar mutum ya taru da mahaifiyar shi, wal iyadu billah. Duk inda aka faɗi kowa sani, wa'ansu dabbobin ma ba su haka. To amma a ce mutum ya yi zunubin da ya fi wannan, ya yi aikin da ya fi wannan gurin Allah da Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi ne ya kamata mu san abun inda yake, mu kiyaye, mu yi nesa da abubuwa wanda suke sa fushin Allah kuma suna cikin muhlikatan za su halaka ɗan adam. Wannan shine na huɗu, ashirk billah was-sihr wa qatl an-nafs allati harrama Allah wa akl ar-riba. Saura na biyar, akli malil yatim, cin kuɗin maraya. Maraya wanda baban shi ya mutu, shi kuma bai balaka ba, yana ƙarami. Dukiyar shi aka ɗauka, aka ga amana wane, aka ga mai tsoron Allah ne, aka ce ungo, kuɗin maraya ne, ka kiyaye shi, in ya girma ka tara shaidu ka ba shi kuɗin shi, kaga ya yi hankali. To in mutum ya ci wannan kuɗin, to ya san ya ci garwashin wuta, ya yi abu da yake mai halakarwa, mai zai karya tsatson shi har abada. Innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira. Wa'annan masu cin kuɗin maraya, wannan ba kuɗi suka ci ba, ba dukiya ba, garwashin wuta suka ci. Kuma banda haka, da sannu sannu za su shiga sa'ira, jahannama. Allah ya kare mu. Kenan kuɗin maraya haɗari ne, amma wanda ya kiyaye shi ya isar lafiya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ana wa kafilul yatimi ka hatai, ana wa kafilul yatim ka hatain. Wanda ya ɗauki nauyin maraya ya ci gaba da kula da a kuɗin shi, kula da tarbiyyar shi har ya gama lafiya, mazaunin shi kusa da mazaunin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar da yatsun nan guda biyu suke, haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, dan ya kwadaitar mu mu ɗauki nauyin marayu wanda iyayen suka mutu, saboda mu samu wannan ladan mai albarka, kuma mutum ya kame kan shi da kwaɗayin ya taɓa dukiyar maraya. Wata ayar Allah ce wala taqrabu malal yatim, wala taqrabu, kakku kusance shi, ko kusa da shi ma kakku je. To kaka kusanta kan mutum a bashi dukiyar maraya, yana tana gurin shi, ya ce tsaya in ranta in je in yi kaza sannan in maida. Daga ranta in nan ba za ka iya maidawa ba. Wannan ka gani mutum ya je kusa da cin dukiyar maraya, wannan kuma abu ne yana da haɗari, mutum ya kiyaye kan shi kar ya faɗa wannan sharri. Allah ya keshe mu. Wannan shine na biyar. Na shida, at-tawalli yawm az-zahf. At-tawalli yawm az-zahf, mutum ya gudu ranar yaƙi tsakanin musulmi da kafirai. An taru za a yaƙi kafirai, an yi safo na musulmi, ga su ga kafirai, ku fito mun fito, za a fa an fara, ko da aka fara kara ya ji ba daɗi sai ruga da gudu. Wanda ya gudu in nan zai sabbaba wa'ansu daga sauran musulmi in sun ga wani ya gudu su ma su yi kamar shi. To shi zai sabbaba musulmi su samu hazima, a ci su da yaƙi. Don haka yawa musulmi bai halitta. Haka kuma in kafirai sun kawo hari ƙasan musulmi, garin nan akwai iyayenka da ɗiyanka da matanka da dukiyarku, incinku, ku fito duk gaba ɗaya ku kare mutuncinku. Amma a wannan lokacin in mutum ya gudu ya ɓuya, ya yi kuskure mai girma, wanda yake kuskuren zai sa fushin Allah, Allah ya fushi da shi. Don haka bai halitta ba mutum ya gudu. Wa man yuwallihim yawma idhin duburahu illa mutaharrifan liqital aw mutahayyizan ila faqad ba'a bi ghadabin min Allah wa ma'wahu an-nar. Wannan bai halitta ba haka, saboda haka yana cikin mubiqat, yana cikin muhlikat, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai zaɓe shi ya faɗi ba sai dai yana da haɗari kar mutum ya faɗa cikin wannan abun ya je ya halakar da kanshi duniya da lahira. Shi wannan shine na shida a tawalli yawm zahf. Mu maimaita: ashirka billah shine tara Allah da wani ayi shirka. Wasihir shine tsafi da tsibbo da makamancinsu. Haka kuma wa qatlan nafs allati harrama Allah illa bil haqq, a kashe mai rai ba akan gaskiya ba, bai yi abin kisa ba a kashe shi, wannan haramun ne, shine na uku. Saura na huɗu, aklar riba, cin kuɗin ruwa wanda yake haramun ne. Akli malil yatim, cin dukiyar maraya wanda baban shi ya mutu shi kuma bai balaga ba. Wattawalli yawm zahf, mutum ya gudu ranar yaƙi na musulunci wanda musulmi ko gari gaba ɗaya ana yaƙen kafirai, shi ya gudu saboda gudun wai ya gani shi ran shi mai tsada, amma rarukan sauran mutane shi ba ruwan shi da su, ya gudu ya ɓuya. Wannan ya fada a babban fushi wanda Allah su zai fushi da shi kuma ya halaka har abada. Saura na bakwai shine na ƙarshe, qadhfal muhsanatil mu'minatil ghafilat, jifan musulma mummina wadda ta kame kai, wadda ba a ta yi suna ba, ba wanda ya santa da zina da iskanci, mutum ya zo ya jefe ta da zina, ya ce wance mazinaciya, ko kuma ya ce ya ga wance tana kaza, ya zo ya yada cikin musulmi, cikin yan uwanta, a ɓata sunanta. Wannan yana cikin muhlikat al-mubiqat. Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare don ya kare mutuncin musulma. Baya yiwuwa a ce wance mazinaciya sai an samu shaidu huɗu a musulunci, baya yiwuwa. Shaidu hudun nan su shaida sun ga komai ya faru gaban idonsu, wannan bai taɓa faruwa ba. Duk inda kai ana samun hukumin wannan, to i'tirafi ne, ita za ta zo da kanta ko ya zo da kanshi ya ce na yi zina, ina so a mini haddi. Amma a ce mutum huɗu, to yaushe za su shigo har su gansu suna wannan halin? Dan baya yiwa. Don haka yan uwa musulmi, mutum ya kame harcen shi. Harcen nan namu duk wani sharri da muke fada ciki daga shi ne. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man yadmanu li ma baina lahyayhi wa ma baina fakhidhi adman lahu aljanna. Duk wanda zai kiyaye harcen shi wanda yake tsakanin bakin shi da farjin shi, to Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki nauyin zai shiga aljanna. Kenan mafi sharrin mutane daga harce. Harce shi zai sa a kashe mutum, shi zai sa a ɗaure mutum, shi zai sa mutane su yi Allah wadaran da kai. Amma duk wanda yake kiyaye harcen shi zai zamna lafiya. In ka ga wani abu wanda kai baka da baka da ta'akidin shi, to kar ka buɗe bakinka da magana. Kuma in haka ka ga wani abu mai shubha, ka je ka yi nasiha a kai, ba kamar yaɗawa ba. Maimakon ka je nan ka faɗi na ga wance, na ga wane, na ga wane, ka je ka musu nasiha, ka ce wannan abin da Allah ya gwada mini ya kamata ku tsoraci Allah. Inda na gani Allah yana ganin ku, gobe Allah subhanahu wa ta'ala zai muku hisabi, kuma kun san Allah yana gani, kuma mala'iku masu rubuta alhaki suna tare da ku sun rubuta, kuma za su shaida. Ka tuna musu yawma tashhadu alaihim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum makan. Ka tuna musu ayoyin Qur'ani duka, al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Wannan duka zai gwada yawma idhin tuhaddithu akhbaraha, ƙasa za ta faɗi duk abin da aka yi a doranta, abin da ya fa min khairin aw shar. In alheri ne za ta ce an yi kaza da kaza, in sharri ne. Don haka ƙaƙa mutum zai ɓuya, ƙaƙa zai gudu. Don haka mutum ya ragaba Allah, ya san Allah yana ganin shi duk abin da yake yi. Allah ya samu gama lafiya. Yan wa musulmi, wannan guda bakwai inda muka faɗi as-sab' al-mubiqat, guda bakwai masu halakar da mai yin su, wanda ya faɗa cikin zai halaka har abada, guda bakwan nan. To yan uwa musulmi, wannan mutum yana so gama lafiya ya kare kanshi da su. Kar kun kan mu fahimta cewa su ne bakwai gaba su kenan an iyakance su, ba wa an su sai su. Ai Annabi da ya ce as-sab' ba yana nufi su kenan ba, yana nufi sallallahu alaihi wasallam su ne manya-manya masu haɗari, wanda suka fi haɗari. Amma akwai 'yan uwansu suna nan wanda suke kamar su a nafsin daraja. Misali, saba ma iyaye, wanda aka yi mai hidima Ku duba, tun baka zo duniya ba, mahaifiyarka ta ɗauke da kai wata 9 da wahalar ɗaukan ciki. Bayan haka kuma haifuwa da shayar mama da ɗaukin nauyinka kana yaro haka girma haka zan mutum. To yanzu ya kamata ka ce alhamdulillah, ka yi godiya, ka gode ma Allah da ya halicce ka, kuma ka gode ma iyayenka da suke sababin fitowar ka duniya. To in mutum duk wannan ya yi butulci, bai gode ba, har ya zo yana munana musu, har yana takura musu, har suka damu da shi, to yana cikin su uququl walidain. Walidhalika Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka tambaye shi akbarul kaba'ir, Annabi sallallahu alaihi wasallam qala: al-ishraku billah wa uququl walidain. Al-ishraku billah, wanda muka ce inna shirka la zulmun azim, wa uququl walidain min akbaril kaba'ir. Daga cikinsu yanke zumunci. Mutum ya yanke zumunci, ba shi ba yan uwan shi. Kuma an ce zumunci ana nufi wanda suke wanka daga farko iyayenka, babanka da mahaifiyarka, sannan su ma mahaifinsu, ma'ana kakanka na wajen baba da na wajen uwa, haka kuma kakarka da kakarka ta wajen uwa, haka kuma 'yan uwansu su ne a'mam wajen uba, akhwal, haka kuma 'yan uwanka kai wanda suke 'yan uwanka ne ko daga wajen uba ko daga wajen uwa, wa'annan duka 'yan uwanka ne, ya kamata ku yi zumunci. 'Yan uwa musulmi, wanda ya katse zumunci saboda wani abun duniyar da su, yana cikin haɗari. Allah cikin Qur'ani mai girma mai ya ce? Fa hal asaitum in tawallaitum an tufsidu fil ard wa tuqatti'u arham ulaika alladhina la'anahumullah fa asammahum wa a'ma absarahum afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha. Allah ya la'ane su, ya kurmatar da su, ya makantar da su, dan duk wanda baya ganin alherin da iyayen suka yi ko kuma alherin da 'yan uwan suka mishi ya manta, lalle kurma ne, makaho ne, la'ananne ne. To wanda bai manta ba yana tare da su, ko wani kuskure suka mai ya yafe saboda wannan abin alherin da yake tsakanin su. To wani alheri ya fi kamar dangancin haifuwa, kamar wanda kai ka fito daga tsatsan shi ko kuma wanda ka fito daga mahaifarta, haka kuma 'yan uwansu. Don haka 'yan uwa musulmi, shi ma yanke zumunci yana cikinsu wanda ya kamata mutum ya kula. Haka 'yan uwa musulmi, wanda ya mutu ya dawwama a shan giya, wal iyadu billah, mudminu khamr, shi ma yana cikin. Haka kuma shahadatu zur, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bayanin shahadatu zur, fama zala yukarriruha: ala wa qawl zur, ala wa shahadatu zur, ala wa qawl zur, ala wa shahadatu, fama zala yukarrir hatta qulna laitahu sakat. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gargaɗi da ya zo akan shahadatu zur ya ta bayyana. To shahadatu zur ita ce al-yamin al-ghamus, mai tsoma mutum cikin jahannama. Duk da mutum ya zo gurin alkali ya yi tsaye ya ce wallahi na gani, alhali bai gani ba, ƙarya yake. Ko kuma ya ce wallahi haka aka yi, alhali ba haka aka yi ba, ƙarya yake. Wannan shaidar tana da haɗari, za ta kai shi har wal ta kai shi mahalaka. Don haka yan uwa musulmi, shahadatu zur, qawlu zur, rantsuwa akan ƙarya, shaida akan ƙarya, wannan abu ne wanda yake mahalaka. Haka daga cikinsu kuma cutar maƙoci. Kai da maƙocinka ƙofa da ƙofa, maimakon Allah baka hali kai mai ɗan ƙarfi shi kuma mai rauni, ka taimaka mishi ya ɗan ƙaru da kai, sai gashi kana munana mishi. In ya ganka yana rawar jiki, yana tsoronka. Annabi ya ce wallahi la yu'min, wallahi la yu'min, wallahi la yu'min, har sau uku. Man ya Rasulullah? Qala man la ya'manu jaruhu bawa'iqa. Duk wanda makocin shi ba ya samu kwanciyar hankali daga wajen shi, yana firgita da shi, yana tsoron shi, to haƙiƙan wannan makocin bai taɓa imani ba, ba mummunin ƙwarai ba ne. Haka bai zamanto ma mai kyau ba ne wajen shi, ya zamanto yana cutar da makocin shi, har makocin shi yana damuwa da shi, yana tsoron shi. Wannan abu ne mai haɗari. Allah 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 gwada mana hanyar gaskiya mu bi ta. Yan uwa musulmi, suna da yawa, amma bakwan nan da muka yi bayanin su ana nufi su ne mafi haɗari, amma suna da yawa. Wani malami cayi ila 70 aqrab, suna kusa da 70. Al-Imam zahabi alaihi rahmatullah da ya rafta littafin shi mai girma Al-Kaba'ir, abin da ya rubuta Kabira wajen 73 kaba'ir, kuma kowace da dalilinta ya bayyana innaha min kaba'ir dhunub. Duk wadda aka samu a dalili cikin aya Qur'ani mai girma ko hadisi wadda ta bayyana ko fushin Allah ko wannan in shi ya ga bayyana shine ƙarshe. Muna fata Ubangiji subhanahu ta'ala Allah ya sa mu yi nesa da duk abin da zai sa fushin Allah, kuma Allah ya kare mu da abubuwan da suke sa fushin Allah, kuma Allah ya gwada mana hanyar gaskiya mu bi ta, muguwar hanya Allah ya samu don mu ƙaurance mata. Allahumma salli wa sallim wa barik ala abdika wa nabiyyika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa jazakumullahu khair ala husn istima'.
وذكر فإن الذكرى.